Masallatai sun ka ce duk wanda zai cin amanan Nijar, Allah ya tona asirin shi. Kuma mun ga wannan roƙon Allah da mutane ke yi, wannan addu'a da mutane ke yi, tana ga tasiri.
Sosai sosai.
Tana ga tasiri. Mu mun san da Allah gaskiya ne. Kuma duk wanda ya sa hannu an ka raɓe da sabara an ka halbi barewa bisan shi, Allah zai saka muna.
Amin.
Mun tabbatar da wannan.
Amin.
Ɗan uwancinmu da ƴan uwanmu na Najeriya da na Benin da na Senegal da na Cote d'Ivoire, ɗan uwancinmu akwai shi. Shugabanninsu da ke da hannu da ake turawa, mun san wanda wa ke tura su, mun san ina suke zuwa suna ɗaukowa umarni, suna zowa suna gallaza muna. Amma Allah zai yi mana sakamako.
Amin ya rabbi. Allah ya mana maganin su. Har yanzu dai a bisa zancen wannan takunkuman dai duka abu ne wanda yanzu yau tsadar rayuwa a nan Nijar dalilin haka nan ta kai intaha. Ko wani lokaci hatta ma a yau ɗin nan da safe ma ana ta zancen komi ya yi tsada, duk abin da ka je sai ya yi tsada. Wani mataki ko ga ya kamata a ce an ɗauka ko da a gaggauce saboda a kawo sassauci cikin al'amarin nan?
To, shi ka san ɗan adam wuyar al'amari gare. Da mun ka ga takunkumin nan da an ka sa muna, so bi muna kiran 'yan kasuwanci na Nijar masu saye da saidawa. Mun ka tattauna da su. Kan mu zo, mutanen nan ba a taɓa ba su tsaro ba sun ka shigo da kaya duk cikin wannan tashin hankalin da muke. Sun yi shekaru ba su shigo ta Burkina da kaya. Shekaru.
Shekaru.
Nan sun tabbatar da hanya Benin ita ce a hanya. To kun san kuma shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, matakin da an ka bashi umarni ya ɗauka bisa kai ga wannan hanyar da abincinmu da komi ke shigowa. Ya dantse wannan hanya. Da mun ka gamu da 'yan kasuwa masu saye da saidawa, mun ka ce to, yau fa kamun lidda ya zo gare ku. Ka a yi kunya. Kun ga wannan abin da muke ciki an sa ma Mali shi. Mali da sun ka shiga cikin wannan hali, 'yan kasuwar ƙasar Mali sai da kaya sun kai cikin asara. Abinda suke saidawa jikka 10 kan wannan takunkumi ya zo ƙasar Mali, sun ka koma saida shi jikka 8. Wannan Mali yau sai gashi ya zan tarihi, sun wuce, ba su san ma da an sa musu takunkumi ba. Ya zo ga Burkina, haka su ma 'yan kasuwanci masu sai da saidawa na Burkina sun ka tabbatar da yunwa ba za ta addaba ɗan ƙasar Burkina ba. Sun ka sai da kaya cikin rangwame. Mun ka ce mu 'yan Nijar, to yau dai ya zo gare ka a yi kunya.
ku,
Sun ka ɗoka muna sanka, sun ka ce ba za a kunya ba. Mu kuma mun ka ɗoka musu alƙawalin da za mu ba da tsaro tun da Burkina sun ce suna kama muna kayanmu duk da a cikin Burkina, duk abin da muke so zai zowa cikin tsaro. Mu gama sojawanmu na Nijar da na Burkina a rikayo kaya sai an kasu Nyama.
Haka.
Mun kai wannan jirage, kowa yana gani, jiragen sama da sojawa na ƙasa ke tashi su je har cikin Burkina Dori, su gamu da 'yan Burkina da ke rikayowa kaya, su ɗauko su kawo Nijar. Na ƙarshe ba a yi sati 3 ba ta zo.
da
Eh, amma abin haushi, abin takaici, sai da shi yau waɗanda sun ka ɗauki alƙawalin da za su yi wadda 'yan Nijar ba za su sani an sa musu takunkumi ba. Yau su ne sun ka ɗauki matakai na sai yawo sun ka samu 'yan Nijar takunkumi, su 'yan kasuwanmu. Yau sako na shinkafa ina ji wajen jika 20 biyu babu. Menene dalili? Na ce ma shigowar kaya ta ƙarshe ba ta yi sati 3 ba.
Sati 2 da wani abu. Ba su san ba yadda muke yi, muna ba su tsaro don kaya su shigo.
Haka.
Mutanen da ake ba su su tsare da jiragen da ake ba su su tsare kayan nan sai sun shigo Nijar, ba a kai musu hari ba. Mutane ne da ya kamata su kare 'yan ƙasar Nijar.
Aka ware su su.
Dala ba su badawa su 'yan kasuwa. Kuma in sun ba da su hito su gai. Mai na jirage ba su ke biya. Ƙasa ce ke biya. Da a kare 'yan ƙasa. Kuma shi ma cimaka ta zo ga 'yan ƙasa da rahusa yana cikin kariyar da ake ba 'yan ƙasa.
Haka ne.
Mutanen nan wannan alkawali ba su cika shi ba.
Ba su cika ba, subhanallah.
Ba su cika shi ba. Abin mu ba mu son ma mu yi wannan zancen. Tunda ba mu son ma ƙasar waje ta ji irin wannan halin da muke ciki. Kuma a ce 'yan Nijar ne su ne sun ka tashi sun ka sa rayuwa ta yi tsada kamar wadda muke ganin shi. Sakon shinkafa na kilo 25 a ce jika 20 biyu babu.
Abin Bai ba.
Cikin Yamai. Ka san dai abin akwai takaici.
Akwai takaici.
To amma wallahi su yi hattara. Shi iko, iko ne.
Haka.
Alhakin 'yan ƙasa, alhakin 'yan ƙasa ne. Iko hanyar da duk zai biya ya kare hakkin 'yan ƙasa, zai biya ta ya kare hakkin 'yan ƙasa ko hanya mai ɗaci ce. Wannan dole sai mun ɗauki matakai bisa kai ga wannan.
Na'am.
Akwai matakai.
To idan muka shiga dalili na biyu na wannan juyin mulki ko sake tahiya da kuka kawo a ƙasar Nijar tun wato ranar 22 ga 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kun bayyana cewa babban dalili na biyu shine taɓarɓarewar harkokin arzikin ƙasar Nijar ta hanyar handama, fafakere, sata, kai dai duk wasu miyagun tabi'u da ake iya tauye haƙƙin talaka, waɗansu su canye kuɗin ko su canye arzikin ana ta yi a ƙasar nan. Wannan shi na ɗaya daga cikin abin da ya sa kuka ce kai ya kamata mu tashi tsaye ga kanmu. To a wannan fanni, mai girma shugaban ƙasa, tambaya a nan ita ce mafi yawan mutane suna ganin abin da ma yasa aka yi ta yin wancan abin rashin shari'a ne. Wani mataki kuka ɗauka na tabbatar da shari'a cikin adalci a ƙasar nan saboda talaka ya san in yayi laihi doka za ta iya bugun shi, mai kuɗi ya san in yayi laihi doka za ta kai, kowane ɗan ƙasa ya san da dai doka na bisa wuya ne.
To, handama da ɓaɓakere wannan da ka gai ba mu mun ka gaye shi ba.
Haka.
Abu ne da kowa ya san da shi tunda kowa yana jin shi cikin jikin shi. Abu ne da ya zamanto ruwan dare gama duniya. Kuma sai ya zamanto babu tsawatawa tunda waɗanda ya kamata, waɗanda Allah ya ba nauyin su tsawata ba su iya tsawatawa. Don da su da masu handama da waɗanda handama kayan handama zai unhwani duka ya zamanto
Duk jiji da shakkan wata.
To, kenan ba ta yiwa su ɗauki matakai ko su tsawata. Mu kuma mun ce arzikin ƙasa da da Allah 'yan ƙasa za su moriya da shi.
Haka.
Wannan sanka ce da mun ka ɗauka da insha Allahu za ta zama tabbat cikin wannan ɗan kaɗanin lokacin da Allah ya ba mu wakilancin ƙasarmu Nijar. Saboda shi mun ka hito kaji tsarin da mun ka yi na Koldef, wannan da ya zamanto tsari ne wanda duk wanda ya yi handama ko ya yi ɓaɓakere ko ya yi sama da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa zai maido shi ta hanyar doka. Shi yasa muna kira ga 'yan Nijar, babu ɗaukar doka ga hannu. Doka a barta ta yi aiki, kuma a bata lokaci ta yi aiki. Taimakonsu da muke so su kama muna wajen zaɓen mutanen da za su gudanar da wannan aiki na hiddowa arzikin ƙasa da wasu 'yan ƙasa ƙurarrai sun ka ɗoka sun ka maida nasu. 'Yan ƙasa su kama muna mu zaɓi mutanen da za su yi wannan aikin na bincike da ƙwatowa arzikin ƙasa da wasu 'yan ƙasa sun ka kwashe Sun ka sace kai za a cewa.